Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana mai albarka. Ina roƙon Allah ta'ala ya mana, Allah ya datar da mu, ya yafe mana kurakuranmu, ya yafe mana zunubanmu, ya gafarta ma iyayenmu da malamanmu da ‘yan uwanmu da matanmu da yayyinmu da ƙannenmu da ‘ya'yanmu da abokanan zamanmu da abokanan arziki, ya kare mana mutuncinmu, ya dawo da mu cikin aminci cikin iyalanmu da iyayenmu da abokanan zama da abokanan arziki. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, kamar yadda kuka sani, a jerin gidan lakca na rikicin kuɗi, yau ina tafe da voice ina mai taken yaba kyauta tukwici, da fatan Allah ya yi mana, Allah ya datar da mu. Wannan lecture, yaba kyauta tukwici, yana da kyau mutane su fahimci kalmar nan da Bahaushe ya yi amfani da ita. Malam Bahaushe ya yi bayani akan kalmomi da suke da ma'anar gaske, amma sai ka natsu ka fahimci menene ma'anarsu, sannan suna aiki, suna yin aiki. A inda yake fitar da wata sanarwa yake cewa maganin ƙiyayya, sai Bahaushe ya ce rabuwa. Ka san dalili? Saboda wani zai iya ɗaukar ran wani, kuma zai kasance akwai cutarwa a ciki. Duk mutumin da baya son ka, to babu dalilin da sai ka zauna da shi ko sai ka yi rayuwa da shi. Sannan ƙasar Allah tana da yalwa, yana da kyau ka canza guri. Tamkar kai ne da ya kasance kana aikata wani abin da bai da kyau ko abin alfasha, wanda waɗannan abin in ka zauna ka natsu kana ta so Allah ya taimake ka ka bari, kuma ka kasa. To har in zuciyarka ta yaƙini da gamsuwar cewa za ka bari, to za ka kalli farko akwai abokai da suke jifa ka cikin irin wannan yanayin. Abin da ake yi a farko sai a canza gari, yanda ba za ka ƙara mu'amala da waɗannan abokan ba. Wajen neman kuɗin ya kasance maybe akwai abokananka da kake cikinsu wanda maybe zuciyarsu ta mutu da ba za su iya nema ba. To a matsayinka na mutumin da yake son ya nema, shi ma sai ya canza gari. To can gefen sai Bahaushe ya ce maganin ƙiyayya rabuwa. Nan gefen sai ya ce yaba kyauta mene tukwici. Haka ne? To tukwicin me aka taɓa maka kai? Ni tukwicin me aka taɓa min? Menene yake sawa ka ga yaba kyauta tukwici? In ka mu'amalanci mutane don Allah, ka riƙe su da gaskiya, ka yi ƙoƙari suka so ka don Allah kuma suka zo jikinka ba tare da ka cutar da su ba, to suna da ranar da za su biya maka wannan bashin da suka ɗauka a kansu. Kuma ba wai za su sa shi ƙuduri ba ne, ba su ma san sun aikata maka ba. Duk lokacin da wani abu ya taso naka, za ka ga sun shigo kai ifata, ba don komai ba saboda mene? Su yaba kyautan da ka taɓa musu wanda kai baka sani ba. Yanzu in ka kalla Sadiq Mathematics Digital Academy, ni ba abin da na ce ko nake alfahari da shi illa mutanen da suke tare da ni, waɗanda na sani su da waɗanda ban sani ba, da su da waɗanda ban taɓa gani ba, da su da waɗanda ba mu taɓa ma magana ba. So suna fahimci karatuttukan da muke yi da su na yau da kullum, wanda wasu suna kira su godiya, wasu suna rubuta message, wasu ba ma sa iya cimma. Amma sai kamfani na Sidra Start na Sadiq Mathematics Digital Academy sai ya fito. Sai na gane cewa duk mutanen da ka tsaya da su don Allah, wallahi za su tsaya maka lokacin da kake buƙatar su. Sai na fahimci cewa dukkanin abin da kake yi, ka yi gaskiya kuma ka riƙe amana kuma ka iya yinka, kada ka cutar da waɗanda suke son ka don Allah. Sai na fahimci cewa mutane sun yaba kyautan da na musu, sai suka bani tukwici da contribution a Sadiq Mathematics Digital Academy. Duk da haka, aƙalla mutane da suke kira na Malam Abubakar Sadiq, don girman Allah ka ƙara creating mana wani project guda ɗaya naka, ka ƙara yi wanda ya kasance naka still. Ina godiya ga mutanen da suke so in ƙara yin wani project, amma ni na fahimci wani abu a rayuwa sosai, kuma ina godiya ga al'umma matuƙar gaske. Yanzu abin da zaka na ɗauko wannan topic ɗin mai taken yaba kyauta tukwici, na ɗan yi muku shimfiɗa ne. Amma bari in fito muku kuma asalin magana ta yanda gabaki ɗayan mu za mu fahimci tafiyar neman arziki. Dukanmu mun taru a wannan space ɗin ne, ba faɗa ya kawo mu ba, ba gaba ya kawo mu ba, ba kushewa ko munafunci, tsugudidi, annamimanci, duka ba shi ya kawo mu ba. Me ya kawo mu? Neman arziki. To ba a neman arziki da zalunci, ba a neman arziki da cuta, ba a neman arziki da munafunci, ba a yi. Me kake so ma kanka? Ka mallaki Sidra da Pi ka adana, to me yasa ba za ka so ma ɗan uwanka ba? Ko da zai kira ya faɗa da kai yana zagin ka a matsayinka, kar ka damu, ka yi haƙuri. Wata rana zai gane cewa kai masoyin shi ne in kana faɗa mashi gaskiya. Kar ka damu da in kana faɗan gaskiya in aka hango ka ana canza layi, wata rana za su biyo ka a baya a kan layin. Suna cewa wane maganan da kake faɗa mana da gaske haka ne. Wannan tukwicin kyautan da kake yi na gaskiya za su biyo ka da tukwicin haƙuri ko sambarka. Wannan sunna ce ta rayuwa. Yanzu muka ƙara komawa baya, in muka kalli Sidra magaryar alkhairi. An ɗauke ma mutane Sidra, ko in ce an samu network glitch da ya kasance Sidran mutane ba su gani ba, tokens ɗinsu. Na samu mutane mentors waɗanda suka yi magana, wasu suka ba da haƙuri suka ce matsalar network ne, wasu suke tunzura ma ɗalibansu mabiya akan Sidra ba su kyauta ba. Kausasan bayanai. Mutane suna kira na a private na ce musu yi haƙuri, network ne. To amma bari in ɗan tuna muku wani abu a baya kaɗan. Maybe da yawan ku kun manta ko kun tuna. Same irin waɗannan abin aka samu lokacin da Sidra Core Team suka samu matsalar network, aka yi ma mutane a ringizan Sidra a account ɗinsu. SDA, ba wai tokens ɗin ba. Daga wanda za ka ga an tura mai 30,000, wani 20,000, wani 10,000, wani 5,000. Ba za ka iya ƙirga adadin mutanen da aka tura musu suka samu wannan Sidran ba. Amma baka taɓa jin mutane sun fito sun ce an turo mana Sidra, yanzu ya za a yi mu maida ma core team Sidransu ba. Mafi yawancin mu tun Sidran ma na 300, 400, 500 suka kwashe suka dinga siyarwa. Bakinsu alaikum ba tare da kaji ba. Har suka zo suka ɗan rufe ma mutane accounts, daga baya kuma suka buɗe musu. Haba 'yan uwa, wallahi ya kamata mu yaba mu waɗannan mutanen sannan mu yi musu tukuici da fatan alkhairi. Iya misali, ni ɗin nan da ba a bakin ruwana bai isa alwala ba, amma yanayin yadda nake samun kiran waya, messages, text messages, kuma duk wanda zai kira ka wallahi tambayin shi daban ne, ba irin wanda ya kira ka ya ma tambayan ba ne. Akwai wanda zai kira ka issue ne ma na kasuwancin shi, yana buƙatan kai guiding ɗin shi. Akwai wanda zai kira ka issue ne na family conflict da suke fama da shi, yana buƙata kai guiding ɗin shi. Akwai wanda za ka ga under counseling ne, aure yake nema, gab da za a yi auren yarinyar ta juya mishi baya ko ta yi wani abu, counseling ɗin shi kake buƙata. Shi ma zai kira ka akan irin waɗannan, za ku ɗauki tsawon lokaci kana fille mishi yanayi na zamantakewa da rayuwa filla filla. Akwai wanda zai kira ka ya ma iya abun amma ya ɗan manta, yanayi na ɗan adam na ƙwaƙwalwa. Da ka fara ce mai in kai kaza sai ce Malam Abubakar na tuna, na tuna, na gode. You understand? So dama dan cewa wayana tana kusa da ni, in ka kira ni wallahi zan ɗauka. Ba abin da ni na san cewa da ƙarfin Allah ba wani abu da zai hana ni na ɗauki wayanka. Ina barin wayana a buɗe. Amma message ne na WhatsApp bana fara duba message na WhatsApp saboda yawansu sai dare. Kamar irin daga 11, 12. Yanzu sai yanzu na gama duba message ɗin da aka yi yau wajen ƙarfe 1. Tun ƙarfe 11 nake ta ba da amsan message har sai ƙarfe 1 da wani abu ma. Har na fara wannan update ɗin da kuke yi. So ina ba mutane haƙuri a nan gaɓar. Ga waɗanda maybe za su neme ni da rana su ji akan message na turo maka, Malam Abubakar na turo. Wani ma in ka je ka ji voice ɗin shi sai ga akwai alamun ya yi fushi baka sallame shi ko ka ba shi amsa da wuri ba. To ina ga kuma Sidra da suke da global recommendation na ɗan adam. You understand? So yana da kyau mutanenmu, na sani muna da gaggawa sannan muna son kanmu sosai. Su sun yi wannan abin nasu ya samu matsala. You understand? Mun yi shiru da bakinmu, wasu sun jajja kaya, mafi yawanci siyarwa suka yi. Yanzu mu mun zo abin ya faru da mu saboda matsalar network da aka samu, kuma mutanenmu sun yi maganganu gaskiya ba daɗi. So ku yi haƙuri. Duk hannun da ya ƙirga riba, Bahaushe ya ce yana ƙirga faɗuwa. Amma yana da kyau duk abin da muke nema na arziki ba faɗa sannan babu ƙiyayya a ciki.
Sannan ka sa a ranka cewa zan iya yin kuskure. Ni ma in sa a raina cewa za ka yi kuskure. The only thing abin da kawai za a yi daman duk fagen da ake nema na ilimi, to wata rana sai an yi tuntuɓen alƙalami ko tuntuɓen harshe. Haka ne rayuwa. So don girman Allah mu dinga haƙuri da juna. Wata rana sai labari. Saboda mutanen nan in ka duba situations ɗin da Najeriya take ciki, da ba mu da wani futuristic moment or dream da muke da shi a wannan ƙasan. Ba mu da future. Mafi yawancin youth ba su da future, ba su da shi kwata-kwata. So waɗannan mutanen da suka zo sun yi adopting ɗin mu to a square ground da muke tunanin za mu yi earning wani freedom na future. To gwani ko ba naka ba ne yana buƙatan yabo, ka yaba masa. In ka tabbatar da ya yi gwanintaka. Wallahi Sidra Magaryar Alkhairi ta yi gwanintaka kuma ta taimaki mutane a hakanta da kake gani. A hakanta da kake gani. Sai dai kawai san barka. Magaryar magarya ce kuma magaryar alkhairi ne, kuma tun a haka ta nuna wa mutane ita ɗin magaryar alkhairi ce. So Allah ya mana. Sannan na samu wani bawan Allah ya yi rubutu na gani ko a Twitter ne, sai yake cewa ko Facebook ne I think, sai yake cewa wai da a ce Pi ne suka kwashe ma mutane da yanzu ka ji inuwa da baƙaƙen maganganu. Amma da yake Sidra ne mutane sun yi luƙub sun yi shiru. Sai na ce Allah sarki. Da na ga yayi rubutun nan kawai sai na yi ta dariya. Ba komai ya sa ni dariya ba illa rashin sani. To Pi sun taɓa kwashe wa mutane Pi kamar yadda ka ga Sidra sun yi. Sai dai su ba su ɗiba da yawa ba kamar na Sidra. Amma in dai kai tsohon hannu ne da tsohon tafiya a game da Pi, da yawa mun tashi da daddare, sorry, da safe mun ga Pi ɗin mu an ɗiba, har in ka iya riƙe lissafin haka. Kuma duk tsofaffin mentocin nan shaida ne. Mafi yawanci gaskiya mutane sun san haka sosai. Ina ga in ban manta ba kamar between 2020 ko 2021 wannan abin ya faru da Pi Network, su ma sun taɓa ɗiban ma mutane Pi. Kuma da yawan mutane suna ta tambaya, za ka yi ta ji an ɗiba mun Pi, rubutu Twitter ina ne kotun ka san tari ba wasu mutane har yanzu ba su gaya mutane dalilin da ya sa suka ɗiba waɗannan Pi ɗin. Mine Pi ɗinka ba ma fara migration ba, ba ma yake maganar KYC ina ga lokacin ko ina ga ana KYC ko ina ga ana KYC ma bai wuce pilot KYC da suka fara ka anya ma ko an zo wajen na ɗan manta gaskiya. To amma dai sun taɓa ɗiba. So kamar su kansu su Pi ɗin su ma in ka kalli irin feature da suka sa ma mutane da yaƙini cewa suna tunanin nan gaba da ƙarfin Allah wani abu mai gwaɓi zai zo zuwa gare su, wanda suke ta tafiya da haƙuri. Wasu kuma sun tun a farkon farar safiya sun samu rufin asiri da Pi ɗin. To kaga dukan muka taru sai mu yaba da kyautan da aka mana, sai mu yi musu tukwici da fatan alkhairi. You understand? Wanda waɗannan project ɗin guda biyu Sidra da Pi, da mu ne muka ƙirƙiri kayan mu da tuntuni mun kashe shi, wallahi ba inda zai je. Saboda if you look yadda mutanen mu suke tafiya, ka gane da an gane ma na ɗan Najeriya ne ma za ga abin ina kawai mutane su ce kai scam ne. Kuma maimakon mu taimaka mu dedicating in abu namu ya fito mu nuna namu ne, su kun gane kun kasa gane cewa su nasu suke so. Daidai misƙala azzara ba sa son su ga wani abu ya cutar da nasu. Amma mu da kanmu muke fara kashe kanmu. To shine in ka duba za ka ga cewa mafi akasari brother kill brother ne. Brother kill what? Kill who? Brother. So mafi akasari in ka kalla za ka ga brother kill brother ne. We always kill ourselves just because of jealousy, hatred. Mu dinga kashe kanmu, ɗan uwa ne yake kashe ɗan uwansa. Saboda mafi yawanci waɗanda kake ƙoƙari ka mai da su inuwa, za ka ga su rana suke so su tura ka. Brother kill brother. Ɗaukakan da Allah zai yi maka wani baka san shi ba, baka taɓa ganin shi ba, but he hated you. Kuma za ka ga musulmi ne ɗan yankin ku. Kawai shi abin da yake buƙata ya gani kawai blood over stand. Kawai da zai ji an ce ba ka shi a ranar zai iya zuba ruwa a ƙasa ya sha. So brother kill brother. Understand? Wanda bai kamata mu cika gaba da tafiya a haka ba dole. Simply because of what? Of sympathy, humanity, humanitarian feelings na ɗan adam. Ka so ma kanka abin da kake so ma ɗan uwanka.
Ka so yanda kake son abin da yake kanka, kana son abin da ya kamata ɗan uwanka shi ma ya samu. So Allah ya datar da mu. So ka so wa ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. Yanzu for example, in ka tsaya ka kalli Pi kallo na haƙiƙa, yanzu me ya rage a mashi? Me yake buƙata? Ka koma ka natsu ka ba ma kanka amsa. Sannan ka fi tarihi kan abubuwan da suka faru a baya. Da yawan mutane suna tunanin an ƙirƙiri Pi ne kawai a 2019, kawai ranar aka ƙirƙire shi. Eh, ranar aka launch shi for mining. Amma for the past decade sun yi structuring abinsu wallahi. Kuma sun ɗauki wannan formulan sun ajiye kuma suna tsara shi ne akan tafiyar. In ka duba za ka ga numbers da kuma taurari. Amma sai ka yi bincike za ka gane haka. Yanzu kamar misali, in aka ce maka on 19, on what? 19. Sai aka ce maka on 14. Sai aka ce maka third three. You understand? 2000 mene 19. Pi Day yana zuwa on what ne? Ka je ka bi 14 of March, 28 second Pi Day. Ka ce March, June, March, April, June, second Pi Day. 3 months, 6. You understand? Za ka ga abin kaman al'ajabi yake tafiya. So kaman Greg Wood ne da yake cewa da ya designing matsaltsalin da duniya take faɗawa on financial issues na tun wancan lokacin, sai ya designing a system where duniya za ta iya samun resistance of what? Failure. To wannan resistance of failure ɗin da kuɗi yake samu a duniya, dalilin da yasa suka ƙirƙire shi kenan. Amma sai ake ta yi maka hannunka mai sanda. Za ku ga bankuna a kan Pi Browser na Pi, kai ƙarya ne, mu ba mu yadda ba. Yanzu gashi me yake faruwa? To kana ga farashin Pi yanzu nawa ne? Ya ce abin da kawai yake ƙoƙari ya gaya wa mutane pioneers community, ya ce kayan su ne, su suke da shi. Wane cryptocurrency ne aka taɓa baka 'yanci aka ce ka je ka yi mishi farashi? Ya ce Pi is what and what pioneers make it what. Yana da daraja in mun ɗauke shi mai daraja. Wane cryptocurrency ne ya zo maka da wannan kimar da ya baka a matsayinka na contributor wanda you contributed to the network? Hmm? In ka ɗauki contributor, you contributed to the network, wanda ya kasance ya ba da gudunmawa kuma ya ƙarfafa haka, then sai aka ce Pi ɗin naka ne. You are the one to make it what? To ta yaya za ku yi making ɗin shi what? Sai aka aje ku on practical aspect of using. Aka ce enclosed mainnet. Ya enclosed mainnet ya yi? Ya kasance is a ground da za ku dinga ƙoƙarin mu'amala da shi a matsayin kuɗi. Tun a nan an maka nuni ga abin da ya zo ya yi. Sai suka kulle boundary ɗinsu da exchange. Kuma ko a wannan lokacin na sani ka sani exchange ɗin yana existing. Amma me yasa suka yi haka? Saboda sun san exchange is just like a casino game. If you don't have money to play, you stay out of it. Har in ya kasance baka da kuɗin bugawa sai ka bari. To abin da suke nema a building ɗin shi a zukatan pioneers as of that wannan lokacin, value. Then value ɗin ta ina zai iya tafiya? By creation. By creation ɗin ta ina zai iya tafiya? By what? Eh? By practice. By practice ta ina za ka iya yi? By making or barter with goods and services. A wane farashi? With the value that pioneer suka yi creating ma goods and services ɗinsu. What are the value? Hmm? 314159. Not a price, a value. Sai suka kira shi da GCV. Shekara nawa aka yi ana ɗauki ba da ɗin? 3 good years. Shekara 3. A wannan lokacin duniyar da take da irin kayan da za ta ba da shi da mu nan Najeriya da sauransu, mutane sun yi ƙoƙari ko a Najeriya wajen yin amfani da GCV. Amma at the end of the day muna ji muna gani aka sa gizago aka sassare gwiwan jama'a ta hanyar menene? Black market. Kuma wanda yake son ya ragaɗa kuka ya ihu, sai ka jefe shi da kashin awaki. Wanda yake neman ta yaya zai iya samun kuɗi ya kashe, sai ka ce mai ba ka yi mining Pi ba, ka fito da shi ka zo ka siyar, ka tsakura ka siyar, ai kana da matsala. To har yanzu matsaltsalin Najeriya ƙara yawa ma yayi. So a lokacin ma value ɗin kuɗin yana da kyau. To yanzu ina value ɗin kuɗin? Hmm? So this is the first tip ɗin da ya kamata mu dinga kallo.
Muna gyara yanayin neman mu. Wallahi sai an sha wuya aka sha daɗi. To duk yanda ka sha wuya ka nemi kuɗinka, ka sha rana da iska, aka gaya maka baƙaƙen maganganu, aka ce sai an sa ka a mota an kai ka Dawanau, wasu su ce a ƙafa za su kai ka. Wani ya ce yana nan ya siya igiyan ɗaure ka don ya tabbatar da ka kusa hauka. Duk ka daure wannan, to me ya kamata ka yi? Sai aka ce to ka kashe su ta hanya mai kyau. Kuɗin naka sai ka kashe su ta hanya mai kyau. 'Yan uwa, mun sha wahala akan wannan abu sosai. Duniya kanta akan shi wahala take sha har yanzu. Kuma da yawan mutanen da suke bincike sun tabbatar da wannan duniyan tana shan wahala akan wannan shifting na economy da ake yi ma duniya. Yawan mutane sun sani, amma in kana bincike. Saboda duk sun zo sun faɗa maka za su canza kuɗi, za su canza kuɗi. Shugaban European Union ne ina ga ta ce ma kawai an shiga aka ɗan yi, me kawai suka fito suka ce no, they have just started it. Kuma sai aka yi signing non-disclosure agreement wanda ba za ka taɓa ji wani gwamna ko wani shugaban ƙasa ya magana a kai ba. Nobody. Kawai abin da ake buƙata a wajen ka believe. Kawai kai mining ɗin. Sun san zai ɗauki tsawon lokaci, sai suka ce maka duk hanyar da ake so ta ɓulle da alkhairi to ba a bi ta ɓarauniyar hanya. Sai suka ƙara ce maka sun san zai yi tsawo fa. Sai suka ce in kana neman kuɗin wuri ne to ka je wani guri, saboda they are trying to build the future. This is Web3. A wannan lokutan na taɓa baku bayani akan wanda ya ƙirƙiri internet, a yi simplifying abubuwan da za su zo da mutane su yi amfani da shi through computer, da fax mailing ne, kaza da kaza daga ofis nan as a messenger kana. Tunda kwamfuta ta zo ta fara koran messenger aiki. Kawai duba ka gani an tura maka file ɗin through your Gmail. Shikenan, noted, seen, approve. Ba ka da matsala ta kanan gefen. You understand? So Allah ya datar da mu. Allah ya sa mu dace. Amma a game da Pi da Sidra ya kamata mu positioning kanmu sosai, sosai ƙwarai da aniya. Saboda in ka kalli ƙasashe a duniya za ka gane cewa ba baro da kawai suke yi, su kansu ba su da kuɗi, ba su da shi. Yanzu shugaban ƙasar India baya can taron, baya nan taron, baya can ƙasan, baya nan ƙasan. All what me yake tafiya simply because they need an investors su investing a India ta yadda za su iya generating incomes, saboda in ka kalla suna da highest population of ɗan mutum, almost billion ko one point something. So it's not easy. So Allah dai ya rufa mana asiri. Allah ya sa mu dace. There is a lot da ya kamata mutanen mu su ɗan dinga dubawa a game da irin waɗannan abubuwan, saboda mu yaba musu kuma mu ba su kyauta da addu'o'i saboda tukwici. So in ka yaba kyauta da aka aiko wani ya kawo ma, sai ka ba shi tukwici kai ma. So Allah ya mana, Allah ya datar da mu. In ka kalli Elon Musk, suna ta ƙoƙari sai sun tura shi ya kai kusan the most richest person a duniya da ba a taɓa yi ba. Saboda kawai su yi ƙoƙari su karya tarihin Mansa Musa through digital innovation and other relative activities. So Allah ya mana. Yanzu Elon Musk yana da 715 ko 16 ne billion US dollar. Ko lokacin da suka lissafa Malam Musa na Mali, Mansa Musa bai wuce 500 ba a rubutunsu. Understand? So Allah dai ya rufa mana asiri. Allah ya sa mu dace. Allah dai ya rufa asiri. Ya ma rayuwar mu albarka baki ɗaya. Amma in kana kallon yanayin conspiracy theory da ake ke faruwa a duniya, dariya za ka yi ta yi. Yanzu in ka kalla hatred between kai da 'yan siyasa, maybe da ƙasa. So in ka duba za ka ga cewa there is a lot of issues gaskiya. Wanda yana da kyau mutanen mu su ƙara kallo, sai su yi bincike kuma su yi abin da ya dace. Ba babban abin da zai cece ka a tafiyan nan illa ka yi bincike. Ka yi bincike sosai kuma an riga an yi betraying ɗinmu gaskiya. Muna tunani muna da 'yancin kai, but amma we are not free, saboda har yanzu we are not free. An yi amfani da AI, you understand? So there is a lot of things da ya kamata mutane su gani kuma su fahimci abun. Allah ya datar da mu. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a ko da yaushe, naku a kullum Abubakar Sadiq.